Messi, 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 immens Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara
Lionel Messi, gwarzon da duniya ba za ta manta da shi ba, ya taka rawar gani a filin wasa fiye da duk wanda ya gabace shi. Daga 'yar ƙaramar unguwar Rosario a Argentina zuwa matakin taka leda a cikin duniya, Messi ya kafa tarihi tare da nasarori masu ban mamaki. Wannan ba kawai labarin wani ɗan wasa ba ne, amma labarin wanda ya yi juriya, ya taka rawar gani, kuma ya zama abin koyi ga duniya. Lionel Andres Messi an haife shi ne a ranar 24 ga watan Yuni a shekara ta 1987 a Rosario, Argentina. Messi ya fara taka leda tun yana yaro a unguwarsu, inda aka gan shi yana da baiwa da ba kowa ne yake da ita ba. Amma yana da ƙarancin girma saboda rashin hormone ko kuma sinadari na girma, wanda ya zama ƙalubale a rayuwarsa. A shekara ta 2000, Messi ya koma Barcelona tare da iyayensa bayan kulob ɗin ya amince da biyan kuɗin magungunansa. Bayan shafe shekaru a makarantar matasa ta La Masia, Messi ya fara taka leda a manyan wasanni a shekara ta 2004. A Barcelona, Messi ya zama gwarzon duniya, ya ci ƙwallaye sama da 670, ya lashe Champions League sau huɗu, La Liga sau 10, kuma ya samu kyautar Ballon d'Or har sau bakwai, wanda shi ne mafi yawa a tarihin ƙwallon ƙafa. Tare da tawagar ƙasa ta Argentina, Messi ya sha wahala kafin samun nasara. Bayan rasa Copa America a shekara ta 2016, ya ja tawagarsa zuwa cin kofin Amurka a shekara ta 2021, sannan ya kammala burinsa da cin kofin duniya a shekara ta 2022, wanda ya zama babban nasara a tarihin rayuwarsa. A shekara ta 2021, Messi ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona bayan shafe shekaru 21 yana taka leda a cikinta. Daga bisani ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. A Paris, ya ci gaba da taka rawa wajen kawo ƙwarewa da gogewa zuwa tawagar. Duk da wannan sauyi, yanayin ƙwallon ƙafa ta Messi bai sauya ba. A shekara ta 2023, Lionel Messi ya ɗauki wani sabon mataki a rayuwarsa ta ƙwallon ƙafa, inda ya koma ƙungiyar Inter Miami ta ƙasar Amurka. Wannan ya kasance wani sabon babi mai cike da ɗimbin mamaki, inda ya taimaka wajen ɗaga ƙimar ƙwallon ƙafa a Amurka. A cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, Messi ya ja tawagar zuwa lashe kofin Leagues Cup kuma da ci gaba da nishaɗantar da duniya da baiwarsa. Messi ya kasance tauraro wanda ya kawo farin ciki ga miliyoyin mutane a duniya. Ta hanyar ƙwarewarsa a filin wasa da kuma sauƙin kansa, ya zama gwanin duniya wanda kowa ke girmamawa. Ba za a taɓa kawo labarin Lionel Messi ba, ba tare da ambaton abokin hamayyarsa ba, wato Cristiano Ronaldo. Wannan gogayya ta Messi da Ronaldo ta ɗauki sama da shekaru 10 tana baiwa duniya damar kallon wasanni masu ban sha'awa. Dukkaninsu sun kasance taurari, amma kowannensu yana da salonsa daban. Messi, tare da ƙwarewarsa, ɗabi'a da hangen nesa da damar kai hari daga kowane matsayi. A gefe guda ga Ronaldo, yana da kuzari, ƙwarewa da sha'awar kai nasara a kowane lokaci. Lionel Messi ya zama gwarzon ƙwallon ƙafa wanda ya mamaye duniya, daga Rosario zuwa matakin taka leda a manyan filaye na duniya. Tarihin Messi yana da darasi ga kowa. Me ya fi burge ku a cikin wannan tarihi? Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a Express Television Network, wato ETN.